Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci. Za mu tashi a cikin karatun littafin Hikayar Aladdini mai butar sihiri, wanda ni Sharihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai a yi mana subscribe a tashar mu ta Hausa Novel TV, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi a inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Husnu Maryam ta taso bisa gare su, ta yayyafa musu ruwan wardi suka farfaɗo. Ta ce musu, ku yi farin ciki, Allah ya sake gama fuskokinku. Aladdini ya ce, mun gode miki ya sarauniya. Ya juya ga Zubairatu ya ce mata, ni dai na tabbata kin mutu har mun binne ki ni da mahaifinki, amma yaya haka ta faru kuma? Ta ce, bisa gaskiya dama can ban mutu ba, wani ƙaton aljani ne ya ɗauke ni ya kawo ni nan. Wannan da gani, wannan da kuka binne aljana ce ta kwaikwayi irin kamannina, ta yi kururuwa kamar yadda ni zan yi, ta faɗi a zaman na mutu. Bayan kun binne ta sai ta fasa kabarin ta ci gaba da hidimta wa uwar gijiyata Gimbiya Husnu Maryama. Ni kuwa ban san inda kaina yake ba. Yayin da na buɗe idanuna sai na ganni tare da wannan gimbiyar. Na ce da ita, me yasa kika kawo ni nan wurin? Ta ce, zan kawo miki mijinki nan Aladdini Abu Shammata. Ki saki jikinki ki zama abokiyata. Hankali na ya kwanta, na zauna sosai. Na ce da ita, to yaya za a yi? Ta ce, amma ni ma zan aure shi sai mu zama tare, yau darenki gobe nawa. Da na ji haka sai na ce, na ji na amince, amma dai yanzu ta yaya zan gamu da mijina? Ta ce, an rubuta a goshinsa cewa ƙaddara za ta kawo shi garin nan. Da zarar ya kammala abin da Allah ya nufe shi, babu makawa sai ya zo nan gare mu. Amma kafin lokacin da haka za ta faru, ki ci gaba da nishaɗantar da mu da launukan kiɗa da waƙoƙinki masu nishaɗantar da mu. Na zauna cikin waɗannan shekaru ina mai begen ganinka a kullum har zuwa yau ɗin nan da muka sadu a wannan waje. Daga nan Husnu Maryam ta juya gare shi ta ce, ya shugabana Aladdini, shin ka amince na zama daga cikin iyalinka a matsayin matarka? Yana jin haka sai ya ce, ta yaya haka za ta kasance alhalin ni musulmi ne ke kuma banasariya? Ni kam ina gudun haka. Ta ce, Allah ya kiyaye na zama daga cikin kafirai. Ni musulma ce, shekaru na 18 kenan ina mai miƙa wuya ga Ubangijin sammai da ƙasai. Ni kuɓutacciya ce ga duk wani abu da ya saɓa wa addinin Islama. Ya ce mata, ya gimbiyata, ni dai burina na koma zuwa ga garina. Ta amsa masa ta ce, babu makawa cewa na ga an rubuta a goshinka cewa za ka aiwatar da wani abu tukunna. Na hane ka da gaggawa, kuma ina mai sanar maka cewa ka samu magaji daga Yasmin, sunansa Aslanu, wanda yanzu haka yana zaune bisa matsayinka a fadar Khalifa. Kuma ina mai faɗa maka cewa yanzu gaskiya ta bayyana, ƙarya ta gushe. Allah ya bayyana asirin da yake ɓoye daga satar da aka yi wa Khalifa shekara 17 da suka wuce. Yanzu an tabbatar da cewa Ahmadu Kamakin shine babban munafiki mai maci amana, maha'inci. Yanzu haka yana nan tsare a kurkuku. Kuma ka sani cewa ni ce na aika da wannan hirjin na jauhari, na sanya masa fuskokin nan biyar, kuma na rataya masa sarƙar zinariya, na aika aka sa maka a jaka yadda za ka gan shi. Sannan da ka rataye shi sai na aika da wannan mutumin cikin siffar attajiri domin shi ya kasance yana burin ya aure ni. Sai na faɗa masa cewar ba zan amince da haka ba sai ya kawo ka tare da wannan hirjin. Na ba shi jaka 100, na aike shi gare ka. Dama ya kasance shi mafashi ne kuma mayaƙi. Yayin da ya kamo waɗannan mutane 40 aka soma kashe su, sai na yi sauri na aiki wannan tsohuwar domin ta ceto ka. Da ya ji haka sai ya ce, Allah ya saka miki da alheri, kin kyautata min ƙwarai. Sa'an nan Husnu Maryam ta jaddada kalmar shahada a hannunsa. Yayin da ya gaskata maganarta da karɓar musuluncinta, sai ya hamdala sannan ya ce, Ya gimbiya ta, faɗa min alfanun wannan hirjin da kika aiko min, daga ina ya fito? Ta ce, wannan hirjin ya kasance daga tsohuwar taska na mutanen farko, yana da daraja biyar game da buƙace-buƙace tare da su. Kakata wadda ta haifi ubana boka ce wadda ta ƙware wajen ayyukan sihiri, ta kasance kuma tana bankaɗe-bankaɗen sirrin tsohuwar taska game da bayanansu. To a haka ta samu wannan hirjin, ni kuma na samu daga wajenta. Yayin da na isa shekaru 14 na balaga, sai na soma karanta Linjila da wasu littattafai, a inda na ga ana ambaton sunan Annabi Muhammadu mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Na ga cewa an ambace shi a littattafai huɗu, su ne Attaura da Zabura da Linjila da Ƙur'ani. To sai na sakankance cewa addinin Musulunci na fiyayyen halitta shine gaskiya. Don haka na rungumi Musulunci tun daga wannan lokaci, na miƙa wuya da bauta ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda baya karɓan kowanne addini sai Musulunci. Yayin da kakata ta kamu da rashin lafiya, ta bani wannan hirjin, ta koya mini yadda ake aiki da waɗannan fuskoki guda biyar. Haka kuma kafin ta riga mu gidan gaskiya, mahaifina ya taɓa ce mata, ina so ki buga ƙasa ki faɗa min abin da yake na daga al'amarina. Ta zana ƙasa ta ce masa cewa zai halaka ta hannun wani da yake kamamme daga Askandariya. Daga wannan ranar ya rantse duk wanda aka kawo daga Askandariya zai kashe shi nan take, kuma ya faɗa wa mafashin nan cewa duk jirgin da ya haɗu da shi na musulmi ya kamo su, kuma idan ya samu ɗan yankin Askandariya ya kashe shi ko ya kai shi wurinsa. Haka mafashin nan ya yi ta yi har ya kashe mutane da dama. Lokacin da kakata ta mutu, sai na ɗauki faifai na zana ƙasa domin gano wani abu daga al'amarina na wanda zai aure ni. Na duba sosai sai na ga babu shakka mijina shine wani mutum da ake kira Aladdini Abu Shammata, mai gaskiya da riƙon amana. Da haka na zauna ina jiran lokacin da za ka zo wurina, inda lokacin haka ya yi. Aladdini ya riƙe hannun matarsa ya ce, ya gimbiya, ni dai burina na koma garinmu. Ta ce, idan abin ya zama haka, ni ma ina so ka tashi ka biyo ni. Ta kai shi wani wuri ta ɓoye, sannan ta shiga fada wurin mahaifinta wanda ya ce da ita, ya ke ɗiyata, yau zuciyata na cike da ɓaci a wannan rana, ina so ki zauna nan tare da ni mu nishaɗantu da giya ni da ke. Ta zauna kusa da shi, ta sa aka girka tebur, sannan aka shirya kasaken giya, ta riƙa cikawa tana bashi yana kwankwaɗewa yana surutai har ya yi maye, sannan ta faki idanunsa ta zuba masa guba a ciki, da ya sha ya tuntsire da bayansa. Da ta ga haka sai ta zabura ta fito da Aladdini inda ta ɓoye, ta ce, zo nan, yanzu ne lokacin da za ka yi min maganin maƙiyanka, da za ka yi maganin maƙiyinka. Na sa ya yi maye, na ba shi sammu yana ta sharar bacci, ka aikata masa abin da kai nufi. Ya fito ya isa wurin, ya same shi rigingine, ya juya shi bai iya yin komai ba, ya ɗaure hannuwansa ya dabaibaye shi, sannan ya shaƙa masa kishiyar maganin sammu. Ya farfaɗo ya ga ‘yarsa Husnu Maryam da Aladdini na zaune kan ƙirjinsa, ya ce, haba ‘yata, don me za ki aikata min haka? Ta ce, hakika ni ‘yarka ce, amma na musulunta, na miƙa wuyana ga Ubangijin talikai. Yanzu gaskiya ta bayyana, ƙarya kuma ta gushe. Ni tuni na guje wa ƙarya, na rungumi gaskiya, na miƙa fuskata zuwa ga addinin Islama duniya da lahira. Ni nufina shine ka musulunta. Idan ka musulunta shikenan ka tsira da ranka da dukiyarka da mulkinka, amma idan ka ƙi haka to mutuwarka ta fi da rayuwarka. Aladdini ya riƙa lallaɓarsa domin ya karɓi kalmar shahada, shi kuma yana faɗin miyagun kalamai da suka haƙiƙance ba zai saduda ba. Sai Aladdini ya fitar da takobi ya soke shi daga haƙarƙarin dama zuwa na hagu, sannan ya fitar da takarda ya rubuta abin da ya wakana gaba ɗaya ya maƙala a goshin gawar sarkin. Sannan ya ɗauki dukkan abin da yake maras nauyi a fadan nan na daga dukiya ya koma wajen bauta. Gimbiya Husnu Maryam ta ɗauko wannan hirjin ta riƙe a hannunta, sannan ta shafa shi, sai ga gado ya bayyana a gabansu. Suka hau ita da Aladdini da matarsa, sannan ta ce, alfarmar sunaye da lasimai da ilman da lasimai da ilman addinin da jikin wannan hirji, Ina so kai gado ka tashi da mu. Gado ya tashi sama kamar tsuntsu, ya kai su wani bigire mai yawan tsirrai da korayen bishiyu. Sai Gimbiya ta karkata hirjin ya kalli ƙasa, sai gado ya yi ƙasa da su. Ta juyo da wata fuskar hirjin ta ce, "Ina son rumfuna a wajen nan." Nan take sai ga rumfa kafaffiya ta bayyana tare da kujeru, suka shiga suka zazzauna. To, wajen duk da yake akwai ciyayi amma babu ruwa. Sai ta juyar da wata fuskar ta ce, "Albarkacin sunayen Allah tsarkaka da ke wannan hirji, ina so bishiyu su kafu a wurin nan tare da korama mai gudana." Nan take kuwa sai ga bishiyu sun miƙe, ruwa na gudana tsakaninsu. Suka yi alwala, suka yi sallah, sannan suka sha, suka yi wanka. Sannan ta juya zuwa ga fuska ta huɗu ta ce, "Ina neman mazauni da kwanukan abinci." Nan da nan sai gashi ya bayyana da dukkan nau'ukan abinci da abin sha da kayan marmari da nama dangi irin daban-daban. Suka ci, suka sha, suka yi nishaɗi da farin ciki. Wannan kenan game da Aladdini da matarsa Zubaidatu da Gimbiya Husnu Maryam. Game da mahaifin Husnu Maryam kuwa, babban ɗansa ya shiga gare shi ya same shi matacce da takardar nan rataye a goshinsa. Ya ɗauka ya karanta, ya fahimci abin da ta ƙunsa, ya fita ya shiga neman ‘yar uwarsa amma bai ganta ba. Ya tafi wurin tsohuwa a ɗakin bauta, ya tambaye ta Aladdin, ta ce tun jiya da ya fita bai dawo ba. Nan da nan ya juya ya yi kururuwa ga dakaru mahaya dawaki suka zo, ya faɗa musu abin da duk ya faru. Nan da nan suka hau suna masu gaggawa suna sukuwa har suka isa wajen rumfan nan. Husnu Maryam ta ɗaga kai ta hangi ƙura ta murtuƙe tana murɗawa sararin samaniya. Ta miƙe tsaye da hanzari, yayin nan ƙurar ta yaye ta ga yayanta ne tare da askarawa tunjim cikin kayan yaƙi. Ya daka musu tsawa ya ce, Ko sama za ku tashi sai mun bi ku. Ta dubi Aladdin ta ce masa, "Ka iya yaƙi sosai?" Ya girgiza kai ya ce, "Ba abin da na sani game da yaƙi, ballantana gumurzu. Ina riƙe da takobi balle jifa da mashi." Ganin haka sai ta ɗauko hirji ta juya fuska ta biyar mai ɗauke da zanen sadauki, ta faɗi wasu kalamai. Sai ga wani mayaƙi ya bayyana daga tsakiyar sahara yana gudu yana sukuwa tunjin da shi cikin kayan yaƙi. Yana zuwa ya hau kansu da sara da suka har ya karkashe su baki ɗaya, sannan ya ɓace. Daga nan ta ce da shi, "Ina za mu daga nan? Alkahira ko Askandariya?" Ya ce, "Mu tafi Askandariya." Ta sa suka hau bisa gadon nan, sannan ta yi addu'a. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga su a ƙofar shiga birnin Askandariya. Suka shiga cikin birnin. Aladdini ya ɓoye matar a wani saƙo, sannan ya samo manyan mayafai ya ba su suka rufe jikinsu, suka tafi zuwa ga rumfarsa. Ya buɗe rumfar suka shiga suka zauna, shi kuma ya tafi domin nemo abin karin kumallo. A hanya ya gamu da Ahmad da Nafi, wanda zuwansa kenan daga birnin Bagadaza. Yana ganin sa ya ruga zuwa gare shi yana mai masa sannu da zuwa, suka rungume juna. Sannan Ahmad da Nafi ya bashi labarin cewa ya samu ƙaruwar arzikin ɗa namiji mai suna Aslanu, wanda yanzu ya yi kusan shekaru 20. Suka juya zuwa rumfa. A hanya Aladdini ya bashi labarin abin da ya faru gare shi daga farko har ƙarshe. Ya yi mamaki mai yawa, ya shigar da shi cikin rumfar, ya zaunar da shi a nan suka kwana. Da gari ya waye ya sayar da rumfar tare da ragowar kayan ciki, ya haɗa da kuɗaɗen wajensa gaba ɗaya. Sai a lokacin ne Ahmad da Nafi ya faɗa masa cewar Khalifa na son ganinsa, ya shaida masa dukkan abin da ya faru. Aladdini ya ce, "Ina nufin na je Alkahira wajen mahaifana domin na gaishe su na duba lafiyarsu." Suka hau bisa gado zuwa Alkahira cikin kiyayewar Ubangiji. Suka sauka a wani lungu wanda ake kira Rawayan Waje, inda gidan Shamsuddin yake. Aladdini ya ƙwanƙwasa ƙofa, sai ya ji muryar mahaifiyarsa na cewa, "Wane ne wannan kuma? Mun yi rashin abin sonmu kenan har abada." Ya amsa da cewa, "Ni ne Aladdini." Nan da nan ya buɗe ƙofar ya rungume shi yana murna da ganinsa. Matan suka shiga ciki, aka ba su masauki suka zauna kwana 3. Bayan wannan ya yi nufin zai wuce zuwa Bagadaza. Mahaifinsa ya ce, "Ya ɗana, ka zauna nan mana tare da mu." Aladdini ya ce, "Ina kewar ganin Aslanu." Su ma suka ji suna son ganin jikansu. Suka hau bisa gado su duka su shida sai Bagadaza. Ahmad da Nafi ya sauka zuwa wajen Khalifa ya bashi albishir. Sarki da kansa ya tashi tare da Aslanu zuwa yi musu marhabin lale.
Suka rungume juna suna masu murna da farin ciki. Bayan an natsa kwana biyu, Khalifa ya sa aka fito da Ahmadu Kamakin da kurkuku, ya miƙa wa Aladdini takobi ya ce, "Kashe maƙiyinka." Nan take ya sa takobi ya fille kansa. Daga nan ya ji wani ƙurji da ke zuciyarsa ya warke. Khalifa ya shirya gagarumar walima kuma ya kirawo alƙalai da shaidu, aka rubuta takardar aure tsakanin Aladdini da Husn Maryam. A daren ya shiga gare ta ya same tamkar ɗanyen lu'ulu'u rufaffe. Haka kuma Khalifa ya ɗora Aslanu ya zama shugaban zaɓaɓɓu 60, ya ƙara wa Aladdini da mahaifansa martaba daraja. Suka zauna a haka cikin daɗi da annashuwa da nishaɗi har mai rabawa ta zaike musu, wadda ke rusa jin daɗi da farin ciki mai wargaza dukkan birane. Masha Allah, wannan ita ce ƙarshen hikayar mu insha Allahu. Wannan a nan muka kawo ƙarshen hikayan Aladdini mai butar sihiri, wanda wannan hikaya in ba ku manta ba na sanar da ku cewa an ciro shi ne daga cikin littafin Dare 1001, sabuwar fassarar Ibrahim Malumfashi, Ɗanladi da Haruna da kuma Bukar Mada, wanda ni shi dai Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Insha Allahu gobe za ku je mu da sabon hikaya. Akwai hikayoyi da dama da muke son mu kawo muku. So dan ɗan ba ku labarin wasu, dan ba ku sunayensu sai ku zaɓa, domin abin da kuke da buƙata mu shi muke yi muku. Akwai hikayan Tuffa Uku, akwai hikayar Aziza da Azizu, mai so da wanda ake so. Akwai kuma hikayar Waziri Nuruddin da ɗan uwansa Shamsuddin. Sannan akwai hikayan Tajiri da Ifritu, akwai hikayar 'yan mata da ɗandaku, akwai kuma hikayar dai hikayoyi gaskiya suna da yawa. Akwai hikayan Tajiru da Ifritu, akwai kuma hikayar ɗandako da 'yan mata da kuma masu ido ɗaɗɗaya har su uku. So sai ku zaɓa a cikin wayannan hikayoyi da na lissafo muku: hikayan Shamsuddini da ɗan uwansa Nuruddin, hikayan Tuffa Uku, hikayar Azizu da Aziza, mai so da wanda ake so, hikayan Tajul Muluki, hikayan Shirakanu da ɗan uwansa Lau'ul Makani, da kuma hikayar Tajiru da Ifritu, da hikayar Ɗandako da 'yan mata uku da kuma masu ido uku. Sai na ji daga gare ku mabiya tashar Hausa Novel TV.